Cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa likitoci a jihar Kwara sun tsunduma yajin aiki, wai saboda ɗan sanda ya faffalla wa wani likita mari a dalilin ya taɓa masa mata, kuma rahotanni sahihai sun tabbatar da cewa likitan yana cin rai a hannun Allah. Tarkashi. Su kuwa ƙungiyar teloli a nan jihar Jigawa sun ziyarci filin Yau da Gobe, sai ku biyo mu domin jin abin da ya kawo su.
Ka ce ban da mu a tallafin nan, billahi lazi mu ba za mu zaɓa abin da kake so ba.
A gabar da wani mai sana'a goma da Hausawa kan ce maganin mai gasa ya leƙo wannan fili a fujajen inda yake wa 'yan Najeriya bishara da su gane cewa wanda ya san darajar kunu shi kaɗai ne baya ganin tsadar gero.
Talaka yanzu wani ma ya wuce bai gane dan uwansa ba.
Dan da ba ma cin abinci sai da wasali a kai.
Rabo na minan layi wai tsuntsu daga sama ƙasashe in ji Hausawa. Wata mata mai ciki na tsawon shekaru 14 ta rabota da haihuwar 'yan huɗu. Yau ma za mu kawo muku kunshin sakonnin rayan da kuka aiko mana. GI yana tafa da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Sai a biyo mu sannu a hankali don jin gundarin abin da shirin ya kunsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka dace da wannan zamani har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa za mu sake tuna al'umma musamman ma mabiya mazhabar wannan shiri cewa zuciya, harshe da ƙwaƙwalwa baya ga abin da idanu ke gani suke zama tsanin da mutum yake takawa ya ɗora tunaninsa a kai. Magana muke ta kyakkyawan fata ko kuma mummuna ga juna. A gwadabe irin na cimma buƙata a halin rai kukwai mutu kukwai, ko da kuwa ya saba da kamala ta gyatta martaba irin ta ɗan adam. Fatan mu dai duk wanda yake jira ya ga mun fada masifa yayi dariya, mu kuma muna jira mu gan shi a ni'ima mu roƙa masa Allah ya albarkaci rayuwa ta sa. Sannan alƙawari ne tsakaninmu da Allah, ba za mu cutar masa ko taɓa martabar bawansa ba, domin shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya halitta kayansa. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, amma kuma in ji Hausawa sun ce idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ma ba zai ji kunyar warwara tsoho da ƙasa ba. A wani hannun kuma aure mace mai kyan zuciya ya fi ka aure mace mai kyan jiki in dai har tana rarrabewa tsakanin warin tusa talaka da ta mai kuɗi, tunda ta san kalar taliyar da mahaifinta yake murza a gyatta matata. Allah ya sa mu gane cewa kusan mu ta fi nesa mu amfani a rayuwa, domin dai har kullum kana amfani da abin da ka mallaka ne ba abin da kake hankoran zuwansa ba. Saboda an ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani a rayuwa. Allah ya sa idan mun je gane mu gane.
Tunda mai girma gwamna ka ce ya haya ya faɗa mana shugaban 'yan kasuwa ban da mu a tallafin nan, billahi lazi mu ba za mu zaɓa abin da kake so ba.
Gaskiya ne.
Ba ma san ka, ba ma san dan motsi. Da za mu
Mai sauraro, shirin namu fa daga sabuwar kasuwar Dutse za mu ɗauko mai katansa. Mu dire shi a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, kamar yadda kuka fara jin aman kalamai daga wasu mutane. 'Yan kasuwar nan ne da suka sake dawowa, amma a wannan karan gamayyar ƙungiyar teloli ne na jihar Jigawa suka iyo zuga zuwa filin Yau da Gobe domin ayyana matsayar su kan wani saƙo da suka ce shugaban 'yan kasuwa na jihar Jigawa Alhaji Yaya ya gaya ƙungiya ta su wani saƙo da ya karɓo shi straight daga fadar gwamnatin jihar Jigawa kan maganar rabon tallafin da aka bayar kuma aka mai da su saniyar ware.
Assalamu alaikum. To abin da yake tafe da mu cikin wannan shiri mai albarka shine akan maganar da muka ji, shine muka zo mu yi godiya ga mai girma gwamna Badaru Abubakar Talamis da mataimakinsa Malam Umar Namadi Dan Modu wanda ake sa mar rai da zai zama gwamna zuwa gaba. To amma to mu a matsayin mu na teloli na jihar Jigawa, ni Isiyaku Talba, shugaban ƙungiyar wannan teloli na matasa na duk jiha, mun so mu yi zaman nan tun wuri, to amma sakamakon yanayi da kuma zaɓe da aka tinkara a wannan lokacin ba mu ba. To mai girma gwamna, mun gode. Sako ka turo ya haya ciyaman ɗin 'yan kasuwa na jiha ya faɗa mana, kuma ya zo ya faɗa mana. Ka ce ka ba da tallafi a bawa 'yan kasuwa, to a 'yan kasuwar ma ba su samu ba. To amma da hakan ka zo ka ce a ware ƙungiyar teloli banda su. To mai girma gwamna, me kake nufi baka ƙaunar mu kenan? Tunda ka ce banda mu a cikin wannan abu da Malam Umar Namadi Dan Modi, to shikenan.
Tunda mai girma gwamna ka ce ya haya ya faɗa mana shugaban 'yan kasuwa ban da mu a tallafin nan, billahi lazi mu ba za mu zaɓa abin da kake so ba.
Gaskiya ne.
Ba ma san ka, ba ma san dan motsi, ba za mu zaɓi dan motsin da ka faɗa ba, wallahi ba za mu zaɓe shi ba. Muna nan mun tsaya akan daga, wallahi muna nan ƙuri'ar mu tana nan mun kare ta da telolin Gumel ka gansu a nan kai dan jarida, da telolin miga da na duk ce gawo ga kuna a nan kuna jin mu. Wallahi lazi maza da mata muna kiran ku da babbar murya, kada mata mace ko namiji, matashi da yaro da babba, billahi lazi kar mu sake in dai a ƙungiyar tela ne ya zaɓu jam'iyyar APC, tun daga tallafi suka bayar ba ga abin da suka faɗa. Sannan mai girma gwamna, saƙon mu na ƙarshe daga yau kana duba ɗinkin da kake sa.
Ba wai iya gamayyar ƙungiyar teloli ba, cikin shirin namu na makon da muka yi ban kwana da shi, wasu sun yi tattaki sun zo filin yau da gobe kan dai 'yan kasuwar nan da suka ce ƙungiyar 'yan kasuwa ta manta da su a rabon tallafin da aka bayar, da suke tunanin an yi hannu ya san na gida kawai ta fuskar yin ɗan waken zagayel. Idan ka tuna mai sauraro, akwai waɗanda suka ce su fa ba ma su san waɗannan mutane a jerin 'yan kasuwar jihar Jigawa ba. Lamarin da ya tunzura su suke mamakin ya ma za a yi idan duniya da gaskiya ita kanta sabuwar kasuwa da su aka yi kama kama aka yanke mata cibiya bayan gwamnatin Sulaiman Maina ta yi naƙudarta taɗi da ƙari bayan mi'a rasu koma baya sun zo da wata tuhuma ga shugabancin ƙungiyar kasuwa ta jihar Jigawa. Ku saurari aman murya ta su.
Zo mun yi bayani abin da ya faru, kuma daga baya akwai wasu 'yan haya da aka turo wanda yake ba mu san
San su ba ma, ba mu san ma daga inda suke ba.
Sun yi magana akan cewa mu ba 'yan kasuwa ba ne ba, ba ma yin kwanmu sai da zakara.
Kwarai kuwa.
So mun duk wani protocol, duk wani tsari da ya kamata mun bi akan mu ji meye gaskiyar wannan abu yake. So da farko a ranar da muka zo muka shiga, an yi magana da shi ciyaman na 'yan kasuwa, ya bayan bayani akan cewa wayanda suka cancanta aka ɗauki wannan kuɗi aka ba.
Aka bai mu ba mu cancanta ba.
So wayanda suka cancantar su ne ƴaƴayensu da kuma ƙanyensu da sauran 'yan uwansu, daga mai miliyan 1 sai mai 500,000 sai mai 800,000. So ya aka yi haka? Da farko mun je mun zauna da shugabanci na wani babban mutum a cikin kasuwar nan, mun zauna da shi, ya nemi wayannan mutane a matsayin su na dattijo su zo su a zauna a nemi sulhu saboda gudun fitina. So ya ba su kwana 3, har aka kwana 3 nan ba su zo ba. Ma ga to me ya kamata mu yi? Mun bi diddigin wannan kuɗi, mun zo muka ce to yana da kyau mu zauna da shugabanci na ita wannan kasuwa, tunda akwai shugabanci na sabuwar kasuwa. Mun zauna da su, mun neme su, mun zauna da su.
Kwarai kuwa, gaskiya ne.
So sun mana bayani akan cewa shi wannan kuɗi kowace lokal gamma an bata miliyan 2. Idan ka lissafa miliyan 2 nan so 27, kuɗi ya kama naira miliyan 54. Sai suka ce an ƙara wa Dutse lokal gamma miliyan 1, ya zama 55,000. To ina sauran 45,000? Sun ce a cikin kuɗi a wayanda suka yi masa hanya aka fitar da wannan kuɗi, sun ba su wani kaso daga ciki, sun ba su waye kaso daga ciki.
Ƙarya ne.
Ba sun mun je mu inda kuɗi ya fita, sun mana bayani akan cewa su da kansu su suka yi disbursement na kuɗi, su suka yi wannan raba kuɗi da kansu da hannunsu. So ba magana cewa an ba wani kaso kaza, an ba wani kaso kaza daga cikin wannan kuɗi. Suna cewa wai mu ba 'yan kasuwa ba ne ba.
A zo a tambaya.
So shi asalin shugaban 'yan kasuwar na jiha ya fito da bakin sa ya ce mu ba 'yan kasuwa ba ne ba.
Shi ya hayan ya
Ai ya ji muryar mu, ya ji muryar mu, ya san suwaye masu magana.
Wannan shine.
So shekaran mu tun daga kasuwar nan zuwa mun yi shekara akalla wajen 15 a cikin kasuwar.
Kwarai kuwa.
Duk wanda muke yi muke wannan magana suna jin mu, sun san suwaye mu. So su fito ce mu ba 'yan kasuwar ba ne ba.
Su yanzu wanda suka je kun san su ne?
Ba mu san su ba, wannan turo su aka yi, ƙarya suke, ba mu san suwaye ba, ba mu san mara da ina suke ba.
Muna so shi Alhaji Haya ya tabbatar maka da cewa mu ba 'yan kasuwa ba ne ko kuma ba mu da rijista.
Gaskiya ne, eh, haka ne.
Kuma ƙungiyoyin da muka lissafo ba su da rijista a kasuwa. Shi Alhaji Haya shi ya kamata ya faɗi wannan abin. Mu 'yan makaranta ne, muna da ilimi, mun san me kuma
Gaskiya ne wannan haka yake.
Shi tallafi
Na yi digiri, masa zan tafi yanzu.
Shi tallafi iya zuwa ne ta hanyoyi kala daban-daban. Yanda aka ba da bashi a matsayin mu na 'yan kasuwa na indijin na jiha a ba mu ba tare da wani son kai ba ko kuma nuna waraki da ɗan muwa da 'yar gidan bora.
Jerin waɗannan tambayoyi mai sauraro, Alhaji Yahaya ne kaɗai ke da hurumin amsa su a matsayin sa na shugabancin ƙungiyar kasuwa. Sa'annan kuma za mu yi magana da shi domin jin hazarinsa da sauran batutuwa da ya shafi batun wara musu kasan tallafin su, domin sun ce sun lura sarai akwai sauran miliyoyi bayan rabon idan an yi la'akari da lissafin kasan kowace ƙaramar hukuma a nan jihar Jigawa, kamar yadda dai kuka ji sun faɗa ɗin nan. Da wannan za mu leƙa iko ikon Allah, inda mijin wata mata yake shelantawa a duniya murna ta sa na rabauta da ‘yan huɗu rigis bayan matar ta yi dakon cikin su tsawon shekaru 11. Matar mai suna Mustapha Nila ta haifi ‘ya'ya hudun ne a babban asibitin Ikorodu da ke can jihar Legas bayan shafe shekaru 11 ɗauke da juna biyun. To ai da ma Hausawa sun ƙare magana da suka ce mai haƙuri ne kaɗai kan dafa dutse har ma ya kwankwaɗe romansa.
Da wannan mu koma batun rayuwa, amma fa a da'irar Baba Najeriya, da ajiya hukumar INEC ta ɗaura auren 'ya'yan Najeriya da Baba Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon sulluɓeɓen angonta da zai gaji 'ya'yan tsohon mijinta nan da watanni kaɗan. Zai yi sabon lodi tunda majiya ƙarfi sun shirya tura motar bayan injiniyoyin matuƙin motar sun yi masa kwaskwarima. A saboda haka kowanne direba yana da nasa salon kamun ludayi ɗin, kamar yadda 'yan ƙasa ɗin suka yi amfani da ƙuri'a ta su suke tabbatarwa da duniya kan. Da yake an ce lokaci ba haka zalika babu wani abu da zai tabbata in banda ikon Allah. Fasinjojin da ke rukunin motar sabon direban kala-kala ne, ciki kuwa har da waɗanda idan kai ya ƙwace zai ƙara taka totur komai ta fanzam fanzam, baya ga masu yi mata addu'o'i da kuma masu ƙoƙarin karkato da stiyarin zuwa kan hanya. Kowane ɗan ƙasa na sanar da cewa shekaru 8 da suka gabata tsohon direban ya shafe yana fusgar mutane, yayin da mafi akasarin fasinjojin suke kama da 'yan maye la'akari da tagewar lissafin su ta kowanne fanni. Bisa sa rai dai irin salon tuƙin a wannan karan zai bambanta, amma sai dai wasu samari ciki har da magidanta da suka gajiya kuma suka ga yau sun yi wata magana mai harshen damu da ke nuni da cewa duk wanda fa ya san darajar kunu to la shakka ba zai taɓa ganin tsadar gero ba.
Sunana Hamza Ustaz. Gaskiya yanzu lamari ya canja, saboda haka shi talaka yanzu wani ma ya wuce bai gane dan uwansa ba. Sallamar ma an kai mutum ya ka ce wanda ba kaman sallama ba, sai ya ce kai wallahi ma nan ban ganka ba ne. To saboda yanzu an bugu an daku, ya kamata shugabanni su san halin da talaka suke.
Yanzu an yi sabon lodi ne yasa ka zo kake wannan magana mota ta tashi a dasa ko kai?
Yawwa, yanzu an yi sabon lodi kuma mu san wannan direban wani iri ba ne. To ya kamata su talaka su gane, su ma kuma shugabanni su gane halin da talaka yake ciki.
Baka da sana'a ne?
Ina da sana'a, na yi sana'o'i kala daban-daban da kuma shugabannin da muka riske su daban-daban.
Wace irin sana'ar kai?
Na yi sana'a ta matsami wanda ake ɗora yara suke sayarwa. Mun ga wannan ita ma dai sai a hankali. Mun yi sana'ar biredi, mun ga wannan sai a hankali. Mun sai da manja, mun ga wannan sai a hankali. To saboda haka ita rayuwa ya kamata mutum ya san abin da yake ciki.
Sunana Anas Suleiman.
To me ya faru Anas?
Yawwa, da mu da manyan mu fa ta kai ta kai ake, kowa in ya samu wata dama to fa ta kai ta kai. Yau kana ganin mutum da ya dan dafa wani mataki sai ka neme shi ka rasa ina yayi ina ya tafi, Allah masani. Kun tura mota ta tashi ta barku da hayaki, ku talakawa sai dai ku ta kada kura a jikin ku. Allah ya kai mu wani lokaci na gaba ka ga me zai faru.
Me kake ci da yanzu da baka ci?
Yawwa, da muna ɗiban abubuwa masu maiƙo dan da ba ma cin abinci sai da wasali a kai. To fa yanzu ba wai ta naman ake ba, ta ya za a yi wannan abincin ya zo shi ko da ba wasali a kai?
Ka daɗe baka ci naman ba ne?
A gaskiya mun ja lokaci. A yi rabon mu da nama tun motar da muka tura ta fita a guje.
Amma dai kada ku manta abin da Allah ya tsara fa shi yake faruwa. A nan kuma jami'in ɗan sanda ya yi wa wani likita mummunan rauni bisa zargin ƙin neman izininsa kafin duba matarsa a gadon asibiti. Al'amarin dai ya faru ne a Ilorin da har ta kai ɗan sandan ya sa an bawa likitan gado saboda mazgar da ya sha. Bisa wannan dalili ƙungiyar likitoci reshen babban asibitin Ilorin a jihar Kwara sun shiga yajin aikin kwana 2. A cewar hukumar asibitin da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kwara sun yi alwashin ɗaukar matakan da ya dace don kare faruwar hakan nan gaba, la'akari da halin da ɗan sandan ya jefa likitan ciki. To Allah ya rufa asiri ya kiyaye gaba. Yanzu sai fannin mu na bawo maraya sai rago tare da Sabiu Abakar Garba.
Fikira da aƙidar kwatanta gaskiyar da Allah marinjayi ya azarta marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi da ita, ita ce ta bashi damar yin farin jini a idanun mutanen kirki baya da siffar ɗaukakar da ke bibiyarsa tun a zamanin ƙuruciya, lamarin da ya sanya yake da karɓuwa har a gurin mahaifi ne, karɓuwar da ita ce ta ta'azzara ƙiyayyarsa a zukatan wasu mutane a wancan zamani. Haka dai marigayi mai martaba sarki Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da rayuwa a yanayi irin na tugun makiya har zuwa lokacin da wasu daga cikin makiyan da ke da alaƙa da hukumomin tsaro a birnin tarayya Abuja suka zafafa wajen yaɗa ƙarairayi akan marigayin, ciki har da ayyana shi a matsayin guda cikin masu goyon bayan ƙungiyar nan da ta yi rajin tabbatar da aiki da nasarar zaɓen ranar 12 ga watan Yuni a zamanin marigayi Janar Sani Abacha, wato NADECO a takaici, lamarin da ya sanya aka shirya wasu hare-hare domin kawar da marigayin sarkin daga doron ƙasa a wancan zamani.
Karan farko da aka yi yunkurin tabbatar da waccar muguwar manufa dai shine a ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 1995, inda maharan suka iyakacin abin da za su iya domin kaiwa ga cikin gidan marigayin sarkin ta hanyar bankare kofofin gidan, amma ba su kai ga gaci ba. Amma duk da haka sai da suka yi barin wuta da jarumin marigayin sarkin, domin kuwa suna harbi yana mai da martani har tsawon mintuna kimanin 30 kafin daga bisani su arce. Barnar da maharan suka yi wa marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi a wancan lokaci bata kai ta kawo ba, illa dai wasu fitilun tsaro da kuma tagogin gilashi da suka dagargaza masa a wancan zamani. Daga lokacin ne marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ɗauki sabbin matakan tsaro domin samar da kariya ga kansa da kuma iyalai nai, ba wai firgita ko kuma kiɗimewa a dalilin tsoro ba, inda ya ƙara adadin jami'an tsaron da yake da su a gidan da kuma sada su da ingantattun makamai, sannan da daddasa kayan tsaro irin na zamani a gidan, baya da ɗamarar da ya ci domin tunkarar duk wani mai mugun nufi a wancan lokaci. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
A gaida Sabiu Abubakar Garba. Bari mu je ga ra'ayin da kuke aiko mana akan lambar mai 08144903333. Amma kafin ra'ayoyin ya zo, bari mu karɓi wannan sako daga teburin mu na talla.
Albishirinku mutanen jihar Jigawa maza da mata, ɗalibai, 'yan kasuwa da ma'aikata. Jammaje English Class, makarantar da shahararren marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, wato Malam Kabiru Musa Jammaje ya buɗe a birnin Dutse ta jihar Jigawa. Ta sake buɗe ƙofar ɗaukar sabbin ɗalibai masu yin karatu a ranakun Asabar da Lahadi. Ana kuma ɗaukar ɗalibai a yanzu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Akwai lokuta daban-daban da ɗalibi zai iya zaɓa, sannan muna bayar da certificate idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a Jammaje English Class da ke Ibrahim Baba Cece Plaza, Abdullahi Mai Kanawai a birnin Dutse. Idan fom ya ƙare shi kenan, sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 080 67119391. Sai kun zo.
To madalla, yanzu ga ra'ayin da kuka aiko mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutuwa guda ɗaya ce amma hanyar tana da yawa. Wannan mata kwananta ne ya kare ta haka. Ubangiji Allah ya jikanta kuma Allah ya sa mu ƙarfin zuciyar mu. Sako daga Isyaku Kayan Lungu, karamar hukumar Albasu. Bilyaminu da J.I. Suleiman da Bashir da Sabiu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Assalamu alaikum gidan Rediyon Freedom. Mai magana Abdullahi mai sai da kayan marmari na kwanan FMC a nan cikin garin Birnin Kudu. Tab akan wani ɗan siyasa ya ci zaɓe, wani zaka banka mashin ɗinka wuta har ma ana riƙe ka. To da ma dai ya san da kai, idan Allah sa ya san da kai, in kai sa'a ko keken hawa ya siya ma. Amma fa in bai san da kai ba kuma ka sani kai bi babu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kure da rediyo, mai magana a wani Musa ke garin Garin Bukatu. Muna fatan ban gajiya ga waɗanda suka fito suka kada ƙuri'a a wannan zaɓe da Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Sabo daga Awal Musa ke garin Garin.
Allah ta'ala barakatuhu. Mai magana ana sun mai tashi Birnin Kudu. To, daidai jan hankali na ko tsokaci na akan mutane, ya kamata su dinga kai zuciyarsu nesa wajen gujewa mummunar kaddara, domin ita zuciya an ce ba ta da gashi, abin da ta ra'aya ita take aikatawa. To ya kamata mutane su daina bi zuciya, abin da bai kai ya kawo ba a ce zai je kuma ya jefa mutum wata halaka, kamar yadda wannan mata akan ₦350 aka zo aka sanadiyar rayuwa. To kaga irin wannan ina amfaninsa? Ba shi da wani amfani kwata-kwata.
To madalla, mu karkare shirin namu da ci gaban labarin Shukura da Alawiya tare da Hajiya Suleiman a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mai tsaya a daidai lokacin da Malama Elizabeth ta ɗora.
Oke, baki da lafiya, zo mu tafi. Ta kama hannun Shukura zuwa ofishinsu na malamai. Yarinyar nan ‘yar gata, ‘yar gidan Alhaji Hamza wato Almura, tana bin bayansu. Malam Farke da shi ne malamin da yake koyar da ilimin kimiyyar muhalli ya ƙura wa Shukura idanu zuwa na ɗan wani lokaci. Jim kaɗan sai Malam Farke ya ce, "Subhanallah, Malama Elizabeth, ai yarinyar nan bata ci abinci ba, akwai alamun yunwa a jikinta." Malama Elizabeth ta kama baki, "Ayyo, Allah sarki, Shukura, yaya baki faɗa min baki ci abinci ba?" Shukura domin gudun kada ta ɓata wa gidansu suna kuma ta ba su kunya sai ta ce, "Anti, na ci abinci kawai dai." Malam Farke ya ce, "Na sani rufawa kika yi, amma yarinyar nan ina tsammanin ruwa ta sha kawai ba abinci ba." Malama Elizabeth ta yi wa Almura magana da Turanci, "Almura, please call me Alawiya." Almura ta fita da sauri domin ta kira Alawiya. Tana fita sai Malama Elizabeth ta ɗauko wata kular abinci ta zuba wa Shukura alabo da miyar ganye da kifi sukumbiya. "Shukura, zauna ki ci." Shukura ta ce, "Anti, na fi gaya miki na ƙoshi." Ganin Shukura ba ta da niyyar ta ci wannan abinci duk da baƙar yunwar da take daminta, sai Malama Elizabeth ta zaunar da ita tana ba ta abinci a baki kamar wata jaririya, tana cewa, "Shukura, ko kina so ko ba kiya so sai kin ci abincin nan." Shukura na cikin cin abinci sai ga Almura sun shigo tare da Alawiya. Malam Farke ya ce, "Yauwa Alawiya, me yasa Shukura ta zo makaranta ba tare da ta karya ba?" Alawiya ta yi farfar da idanu, "Kaji maƙaryaciya, da ni da ita muka ci abinci kuma akan kwano na bata mana farfar da idanu, sai na ladabtar da ke, abinda aka tambaye ki ba shi kika faɗa ba, ke ba ki da hankali da za ki rinka jifan ‘yar uwarki da munanan kalamai." Abu kamar wasa sai Alawiya ta fita tana zumbura baki da wasu maganganu da Allah ne kaɗai ya san me take faɗa. Alawiya ta koma ajin su sannan ta ɗauko jakarta za ta tafi gida. Ƙawayenta suka fara tambayarta, "Alawiya, Alawiya, me ya faru? Ina zaki?" "Kai, don Allah ni ko rabu da ni." Suna kallo Alawiya ta fita daga makaranta. Wasu malamai na yi mata magana, "Ke, ke, ke, Alawiya, ina zaki?" Amma duk da irin wannan kiraye-kiraye da malamai suke wa Alawiya, ko juyowa ba ta yi ba. Malama Dije tana cikin ɗaki tana jin Malam Mai Dashi da ta tsiya suna dariya a tsakar gida. Za ta raka shi zai fita. Ko da jin suna yin sallama da juna kuma ba shi da niyyar shigowa wajenta, duk da cewar ita ce take da girki a wannan rana. Malama Dije ta yi tagumi a cikin ɗaki tana goge hawaye, sai ta leƙo cikin sanyin jiki kuma tana ɗari-ɗari ta ce, "Za ka fita baka ce mun komai ba?" Malam Mai Dashi ya daka mata tsawa, "To me zan yi miki? Ni ba na son munafinci. Idan mutum zai yi mun magana kawai ya yi mun magana, ba ya tsaya yana wani ɗari-ɗari ba. Wannan alama ce ta rashin gaskiya." Malama Dije ta ce, "Ka yi haƙuri, daman maganar da zan tambaye ka shine me za a girka kuma ya maganar kuɗin cefa ne?" "To na ji, ki samu ta tsiya, na bar mata komai." Malama Dije ta yi shiru saboda takaicin duniya ya ishe ta. Malam Mai Dashi ko fita bai yi ba sai ga Alawiya ta dawo daga makaranta tana rusa ihu, "Wayyo, wayyo, wayyo, na shiga uku, Shukura ta yi min sharri an koro ni daga makaranta."
Game da ziyayi. Da sarano duka duka a nan wannan shiri ya kammala, madadin Bilyaminu El Idris Tudun Wada, Basiru Rabi'u Kuɗe zan shirya kuma na gabatar. Muke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji da kuma mugun gani, kana yi mana katanga ƙarfe tsakanin mu da hasada na mugunta, ya karɓe ibadunmu, ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.